Kurakuran da ke cikin dokar zaɓe ta 2022 sun taka rawa wajen gurɓata sahihancin zaɓen 2023, wanda ya zama wajibi a gyara kafin zaɓen 2027. Kalaman madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar kenan kan dokar zaɓe ta 2022, tare da bayyana cewa giɓin da aka samu ya ba masu maguɗi damar yin abin da suka ga dama, tare da hana masu ƙalubalantar sakamakon zaɓe samun adalci a kotuna. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya ce kusan ba zai yiwu ba ga masu shigar da ƙorafe-ƙorafe su ci nasara saboda raunin dokar da ake amfani da ita, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya jaddada cewa idan ana son kaucewa maimaita kurakuran da aka samu a 2023, dole ne a sake duba dokar kafin zaɓen 2027 da sauran zaɓukan da za su biyo baya. Atiku ya kuma bayyana damuwa kan abin da ya kira jan ƙafa da Majalisar Dattawa ke yi wajen kammala ƙudirin gyaran dokar zaɓe ta 2022. A cewarsa, sahihancin zaɓen 2027 ya rataya ne kan yadda Majalisar Dattawa za ta ɗauki wannan batu da muhimmanci tare da gaggauta amincewa da ƙudirin. Haka zalika, ya yi gargaɗi cewa duk wani jinkiri ko gazawa wajen gyara dokar tun yanzu na iya zama wata dabara ta shirya maguɗi tun kafin a jefa ƙuri'u. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.